Watan Ramadana da azumin shi suna da falaloli da yawa. Cikin falaloli akwai Allah ya zaɓi wannan wata domin a azumce shi. Allah shi ke zaɓa abin da ya ga dama, shi ke halitta abin da ya ga dama kuma ya zaɓi abin da ya ga dama. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ubangijinka shi ke halitta abin da ya ga dama kuma shi ke zaɓa abin da ya ga dama. Cikin mutane ya zaɓi annabawa, cikin annabawa ya zaɓi manzanni, cikin manzanni ya zaɓi ulul azmi minar rusuli, cikin ulul azmi minar rusuli ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Na biyu, Allah ya zaɓe shi ya saukar da Alƙur'ani littafi ne a ciki. Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. Watan Ramadana shine wanda Allah ya saukar da Alƙur'ani a ciki. Na uku, Allah ya zaɓi ya keɓance shi da wasu nau'ukan ibada da ake ciki wanda sun haɗa da shi azumin ana yi ne ciki, da sallar dare ana yin ta ne cikin Ramadana, duk da ana yin ta kowane rana a cikin shekara, amma Allah ya zaɓi wadda ake fitowa a yi sallar tarawihi da jam'i ana yin ta cikin Ramadana, kuma yasa ta Ramadanan ta fi falala akan sauran ta sauran shekara. Haka watan Ramadana ya kasance wata ne da ake ciyarwa da yawa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam duk da sadakar da yake yi da baiwar da yake da ita wanda yake tana da yawa, amma ya fi yin ta cikin Ramadana, kamar yadda hadisi ya inganta cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi bin Abbas cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa yawan kyauta da baiwa, amma yawan kyauta ta da baiwa ta tana ƙaruwa ne a cikin watan Ramadana lokacin da yake haɗuwa da mala'ika Jibril su tattauna su yi karatun Alƙur'ani. Wannan lokacin baiwa Annabi ta fi iska wanda aka sako, wanda zai shafi na tsaye da na zaune da mai rai da wanda bai da rai. Wata Annabi sallallahu alaihi kowa baiwa yake a cikin watan Ramadana. Cikin falalar wannan watan na Ramadana akwai cikin shi adda Lailatul Qadari. Lailatul Qadari yinin nan da daren nan da Allah ya gaya muna ya fi dare 1000. Lailatul Qadari khairun min alfi shahr. Yana samuwa ne a cikin kwanaki 10 na ƙarshe na watan Ramadan. Don haka wannan babbar falala ce mutum ya dage ya yi ta bautar Allah.